Kun san me? Yanzu nake samun labari daga Najeriya. 'Yan Najeriya suna ta ciwa ministan sadarwa, wato Isa Ali Pantami, wanda ya tashi tsaye kai da fata ya ce ba za a ƙara wa 'yan Najeriya kuɗin datar da suke siya ba, wato mega, inda ya ce lallai lallai sai an rage kuɗin sosai daga yacce 'yan Najeriya suke siya a lokacin da kamfanin sadarwar Najeriya suka nemi su ƙara kuɗin data kamar yacce aka yi a Nijar. Yanzu haka an rage kuɗin data sosai a yayin da muke siyan data a Najeriya ₦300 kacal, ba ta kai kashi ɗaya a cikin ukun yadda 'yan Nijar suke siyanta tun da ba. An rage mana 1 gig, 1 gig ni ban sanya kuke kiran shi ba, mega, muna siyan shi 300 a Najeriya. A Nijar kuma na ji ya kai 1000, kaga ya linka sau uku da ma ɗoriya akan yadda muke siya. To bayan da wani rahoto ya fito daga Nijar ya mamaye ko'ina a Afirka, a wasu sassa na Afirka, sai 'yan Najeriya suka fahimci tabbas ashe a cikin jin daɗi suke, kukan jin daɗi suke yi. Profesa Isa Ali Pantami ya yi musu abu mai kyau. Daman an ce sai bayan babu kai ake ganin wasu abubuwan alkhairinka. A lokacin da kake nan ba kowa bane yake damuwa da wasu ayyukan alkhairi da kake yi sai bayan babu kai. To yanzu an fara ganin ayyukan alkhairin da Pantami ya yi wa 'yan Najeriya. To su ma a nasu ɓangaren 'yan Nijar sun ce kai, ba za su yadda ba. Nan fa suka rinka haɗa kawunansu. 'Yan ƙasar waje suka rinka yin zanga-zangar su a shafukan sada zumunta, suna ta posting ɗin cewa ba za su yadda a ƙara wa ƙanne da iyaye da 'yan uwansu da suke a cikin gida kuɗin wannan data ta mega ba. Sannan su ma 'yan cikin gida, musamman ma ɗalibai a Jamhuriyar Nijar, suka gudanar zangar su a cikin gida, musamman ma a birnin Yamai. Nan fa shugabanni da mahukunta suka ji tare da ɗaukar mataki. Ba tare da ɓata lokaci ba an shawo kan abin, an kuma daidaita, inda aka zabtare kuɗin wannan data kuma aka ƙara rage musu daga yadda suke siya a baya. Tabbas haɗin kai yayi, kuma shugabanci na gari yayi. Daman ana yin shugabanci ne don al'umma, domin a samarwa da al'umma mafita. A duk lokacin da shugabanni ko wasu ma'aikata suka ɓullo da wani abu, idan al'umma suka ga wannan abun bai musu ba, suka ce ba su yarda da shi ba, suka haɗa kansu waje ɗaya, to dole gwamnatin nan in dan al'umma take mulki, to ya kamata ta dakatar. To alhamdulillahi, 'yan Nijar da ma mu 'yan Najeriya muna taya ku farin ciki. Sannan muna so wannan abun ya zama abun koyi a gare ku. A duk lokacin da kuka ga wani abu da ba ku yadda ba, ku ci.